Haƙƙin maza ne in suna aure da mace sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masu. Hakanan 'ya'yan da aka haifa masu su sauke nauyin amanar da Allah ya rataya masu. To yau galibin maza ba abin da suke sai cutar mata. Suna cutar su, suna taushe masu haƙƙinsu, haka muke. Na farko, na biyu, mun bar su cikin jahilci, babu ilimi. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai keɓance namiji da mace ba wajen maganar ainihin neman ilimi, domin manzon Allah a hadisi ingantacce ya ce mana ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi, mace musulma ce. Kai namiji kana ɗibge da jahilci, ka ɗauro ɗiyar mutane, kila gidan ilimi, kila gidan tarbiyya, amma ka kawo ta ka ɗaure ta a cikin gida, kai baka da ilimin da za ka karanta da ita, sannan kuma baka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma na ta je ta nemo ilimin ba. Wannan zalunci ne, zalunci ne, amana ne. Sannan ka zo kai ka je waje ka ci da daɗi, ita kana nan ka ɗaure ta cikin gida baka ciyar da ita ba. Ka je gindin mai tukuhan nama, kai ne cin nama, ka je mai indomi, kai ne cin indomi, ka je wajen mai shayi, kai ne a fashe ma kwai, amma gidan ka bar 'ya'yan da matan da yunwa. Ga su nan muna ta haihuwa barkatai, amma babu sauke nauyin 'ya'yan da ake haifar ma mutum. Ita mace, manzan Allah shi ne ya fi kowa hudda mai kyau da iyalin shi, shi ne ya fi kowa. To don mu da muke mabiya manzan Allah ba za mu yi wannan ba? Mace an batta da jahilci, an batta da yunwa, an batta da 'ya'ya, ita za ta ci da su. Kai iyaka ka kurin sai dai ka zo ka buncire ta, ka yi jima'i da ita, ka ɗibga mata ciki, bayan ta haihu ba abinci, yaran sun fara tasowa a yi watsi da su. Ina amanar da Allah ya ɗora ma? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sai Allah ya ci gaba da waɗi mana siffar wuta. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawunan ku da na ahalinku wuta, matarka da 'ya'yanka. In ka san ba za ka iya ɗaukan nauyin iyalinka ba, to don me za ka zauna kai ta cikin 'ya'ya barkatai, a sake su a watsar da su, ba su jin ƙanshin ubansu? Wasu sun kai su ƙauyuka sun zubar, wasu sun zubar da su a cikin gari, baka san inda suke kwana ba, baka san cin su ba, baka san shan su ba. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala me ya gaya mana a cikin suratul Baqara? Uwaye mata waɗanda aka saki su ne ke shayar da ‘ya'yayensu waɗanda aka saki, haulai ne ko kamilai ne, har ya zuwa can inda Allah ya ce mi can gaba, me Allah ya gaya mana? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda duk aka haihu mashi ‘ya'ya, ciyar da su shine rizquhunna, ciyar da su ma'ana ana nihin arziki na ciyar da su, wa kiswatuhunna, da ainihin yi ma ‘ya'yan nan da aka haihuwa masa tufafi na gare shi akan wajibi, bil ma'rufi, da kyautatawa. To yau yadda muke kurin kai ka haihu, ka tara ‘ya'ya barkatai, ga talauci, ba ka iya sauke nauyin, to makoma duk mai yin wannan wuta. Muna kiran ku, kar ku ɗora ma kanku abin da ba kwa iyawa. Su kuma matan wajibi ne, ko biloniya ce ita, kai ka ciyar da ita. To wannan ba ai shi yasa Allah ya gaya mana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba'a, fa in khiftum allami ta'dilu ko alla ta'dilu fawahidatan, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanikum. Kai shi kan shi ɗauran ma ai manzan Allah cewa ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Manzan Allah kirawo samari ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum, wanda duk yake da iko daga cikin ku na iya ɗaukar ɗawainiya. Sai kana iya ɗaukar ɗawainiyar mata, ka sani kana iya sauke duk nauyin da aka ɗora ma a kanta. To sannan ne manzo Allah ya ce to fal yatazawwaj, yayi aure. In ba ka iya sauke nauyi, to ka haƙura. Can kuma da Allah ya ce mana Fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya daɗi gare ku, minan nisa'i, daga mata, masana biyu, wasu lasa ko uku, warba'a ko huɗu. Allah ya ce idan ba za ku iya adalci ba, fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Wallahi malam, yanzu a cikin garin nan akwai wanda bai da jarin da ya kai ₦10,000, amma yana aure da mace huɗu. Ba gidan kaga wai dan rishin hankali a zo a haɗa mata biyu a ɗaki ɗaya, kuma gidan haya, kuma matan mutum ne guda, wai in ɗaki guda a haɗa biyu. Sannan ka zo ka tadda mutum shi kaɗai yana da 'ya'ya 30, bai wuce shekara 45 ba ko 50, bai ma kai. Ni ina san wanda yana da 'ya'ya kusan 40, wallahi bai kai shekara 50 ba. Na san wanda yanzu yana da 'ya'ya sun kai 30 da wani abu, bai da ko taki guda, bai da shi a cikin garinsu, bai mallakai ba, duk gidan haya yake.